Wannan dai shine yadda alƙalan da kuma sauran masu bin su, har da ita mataimakiyar shugabar sashin kuɗi na hukumar kotunan shari'ar musuluncin a nan Kano, suka bar harabar kotun ta majistirar da ke unguwar Gyaɗi-Gyaɗi a nan Kano zuwa gidan ajiya da gyaran hali na Kurmawa. Kotun da ke zamanta a Gyaɗi-Gyaɗi a yau dai ta amince da ba da belin waɗannan alƙalai har ma da masu biye musu su 16 waɗanda ake tuhuma da laifin sace kuɗaɗen marayu kimanin naira miliyan 580 da dubu 200. Waɗanda ake tuhumar dai sun haɗar da Sani Ali Muhammad, Sani Baba Aliyu, Bashir Baffa, Garzali Wada, Hadi Tijjani Ma'azu, sai kuma Alkasim Abdullahi, Yusuf Abdullahi, Mustapha Bala Ibrahim, Jafar Ahmad, Adamu Balarabe, Amina Abdulkadir, Abdullahi Zango, sai kuma Garba Yusuf. Sauran sun haɗar da tsohuwar mataimakiyar daraktar kuɗi ta hukumar da ke kula da kotunan shari'ar musuluncin ta nan Kano, Usaina Imam, sai kuma Bashir Kurawa, Sa'adatu Umar Tijjani Abdullahi, Maryam Garba da kuma Shamsu Sani, waɗanda ake tuhuma akan tuhume-tuhume guda biyar da suka haɗar da haɗin kai domin aikata laifi, cin amana, duk kuwa da cewa a lokacin da lamarin ya faru suna a matsayin ma'aikatan gwamnati. Mai shari'a Mustapha Sa'ad Datti ya amince da ba da belin alƙalan kotun shari'ar musuluncin tsaffi su biyu da kuma ragowar mutum 12 a kan ƙimar kuɗi naira miliyan 1 kowannensu, sai kuma mutum biyu da za su tsaya musu su ma dai akan irin wancan adadi, wanda kuma dole ne su ajiye naira 200,000. Kazalika kuma mutum na biyu dole ne ya ajiye takardun gidansa mai kimar kuɗi naira miliyan 10 da yake da shi a cikin garin Kano. Mai shari'a Sa'ad Datti ya kuma bayyana cewa tsohuwar mataimakiyar shugabar sashin kuɗin na hukumar kotunan shari'ar musuluncin da ke nan Kano, Usaina Imam, da kuma wasu ƙarin mutum huɗu a tuhumar da ake musu shi ma kotun ta amince da bada belin su akan kimar kuɗi naira miliyan 10 kowannensu. Kazalika har wa yau za su gabatar da mutum biyu waɗanda za su karɓi belin nasu a kotun, wanda kuma shi ma dole ne ya ajiye naira miliyan 5 da kuma rantsewa a kotun a rubuce idan har suka tsere to kuɗaɗen da ake tuhumar su shi zai biya. Kazalika kuma garantan na biyu dole ne ya ajiye takardun gidansa mai kimar kuɗi naira miliyan 200 wanda suke da takardun shaida na gwamnatin Kano. Idan dai za a iya tunawa, mai gabatar da ƙara Zahardin Ƙofar Mata ya shaida a kotun cewa waɗanda ake tuhuma sun tafka wannan aika-aika ne a cikin shekarar 2018 da kuma shekarar 2021, tare kuma da alƙalan kotunan shari'ar musuluncin su biyu, a inda suka haɗa kawunan su ringidi-ringidi da kuma ƙarin wasu mutum 12 gami da aikata cuta ta hanyar ƙirƙirar 'yan shari'a na bogi, takaddu na bogi, masu shari'a na bogi da kuma mamata na bogi har mutum 15, wanda a hakan ne aka kai wa hukumar fansho ta jihar Kano, suka kuma dinga kanɗe kuɗin da sunan marayun har naira miliyan 96 da dubu 200. Har wa yau mai gabatar da ƙara Ƙofar Mata ya kuma bayyana cewa cikin shekarar 2020 da kuma shekarar 2021 mataimakiyar shugabar sashen kuɗin na hukumar kotunan shari'ar musuluncin da ke nan Kano, Usaina Imam, ta yi amfani da mukaminta na kashiya a hukumar kotunan da kuma haɗa kai da wasu mutum huɗu a inda suka dinga samar da takaddun bogi masu haɗe da hatimi na hukumar kotunan shari'ar musuluncin da ke nan Kano, a inda suka dinga kwashe kuɗin marayun da ke asusun hukumar a bankin Stanbic IBTC mai lamba 00206674440, wanda lissafi ya tabbatar da kuɗin sun kai naira miliyan 484. Duk da yake dai waɗanda ake tuhumar sun musanta ilahirin tuhume-tuhumen da ake musu. Mai ƙara ya bayyana cewa laifukan da ake tuhumar su da su sun saba da sashi na 97, 79, 315, sashi na 287 da kuma sashi na 363 na kundin manyan laifuka da hukunce-hukuncensu. Barista Garzali Datta Ahmad na ɗaya daga cikin lauyoyin waɗanda ake ƙarar. Ya bayyana cewa yana fargaba ƙwarai da gaske, domin kuwa baya zaton ilahirin waɗanda ake tuhumar za su iya cika wannan sharaɗi.
Ta ba da beli akan duk mutum ɗaya zai ajiye naira dubu, zai ajiye mutum biyu surety. Mutum na farko zai ajiye 200,000. Mutum na biyu zai ajiye takaddun gidansa Wanda darajar gidan ta kai naira miliyan 10. Tattare da cewa a farko ba shine hukuncin kotu ba. Hukuncin kotu na farko shine mutum biyu, mutum ɗaya ya zamto cewa zai ajiye takardun gida wanda darajarsa ta kai miliyan 96. Kiraye-kiraye na lauyoyi ya sa mai shari'a ya sauka da kan wancan tunani, ya kuma rage kuɗin suka dawo miliyan 10 a ƙarƙashin wisdom irin na kotu. Saboda haka a yanzu muna sa ran kowane ɗayansu kafin ya samu dama ya shaƙi iskar 'yanci, to sai ya kawo mutum biyu a matsayin surety ɗinsa. Mutum na farko, kamar yadda na faɗa, zai ajiye takardun wancan gida mai darajar miliyan 10, kuma gidan ya zamto a Kano. Mutum na biyu kuma zai zamto cewa ya ajiye tsabar kuɗi naira 200,000, wanda idan an gama shari'a zai dawo da ita. A inda lauyoyin anti-corruption suka roƙi a zama na gaba za a fara gabatar da shaidu, a fara shari'a kenan.
Kafin roƙonku
Ma'aikatan kotu ka ce su kawo takardun gidan da darajarsa ta kai naira miliyan 96. A ina za su samo gidan da ya kai wannan kuɗi? Ba abu ne mai yiwuwa ba gaskiya. Shi yasa take muka yi jan hankali ga kotu cewa tun fa kafin a je ko ina wannan condition ɗin yayi tsanani. Belin ya zamto kamar ka miƙa ka bayar da hannun dama ne ka karɓe da hannun hagu. Yasa muka yi sauri muka ji hankalin kotu cewa yayi tsanani, a sassauta kuma a tausaya. Kuma sauran lauyoyi irin wannan kiran da na yi irinsa suka yi. Kuma alhamdulillah a lokacin duk da ya ce ba zai yi ba, amma saboda kiraye-kirayen ya yi yawa, kafin ya gama rubutu ya ɗaga shari'ar, wani abu ya zo a cikin ransa na tausasawa, ya rage yawan kuɗin daga naira miliyan 96 suka da naira miliyan 10. So lallai sai ka kawo takardun gida da darajar gidan ta kai naira miliyan 10 da kuma mutum da zai iya ajiye naira 200,000 kafin ka shaƙi iskar 'yanci.
Yanzu kun gamsu da wannan tsarin da aka yi na sauƙin da aka yi muku?
Za mu koma mu sake dubawa. A miliyan 10 ma ba na jin mutanenmu za su iya cika wannan sharaɗin. Saboda kar fa ku manta magana ake yi ta rijistarorin kotu. Alƙalai, wasu alƙalan ma sun yi ritaya. A ina alƙali zai ga gidan miliyan 10? Alƙalin kotun shari'ar musulunci. A ina rijistaran kotu zai ga gidan naira miliyan 10? Ba ma magana miliyan 96 da aka yi ba, tunda wannan an canja ta. Amma ba na jin abu ne mai yiwuwa a yanzu a samar da gidan da takardun suka kai naira miliyan 10.
Zuwa yaushe za a dawo?
Yanzu an ɗaga sai 14 ga watan nan da muke ciki, sati 2 kenan. Kuma kafin nan, ba ma kafin nan ba ne, a yanzu yanzu nan muke sa ran mu koma ofisoshinmu mu rubuto takarda mu roƙi kotu da ta canja wannan, ta sassauta wannan sharuɗa na beli, don da yawansu ba za su iya cikawa ba.
Nan dai da makonni 2 za a dawo kotun domin fara saurare da kuma gabatar da shaidu.